محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة، من سادت سجوده، من سادت شهوده.
Malam, da farko a madadin masu sauraro muna fara maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ma dai a ci gaba da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a musulunci. Malam zai ci gaba daga inda muka kwana a shirinmu da ya gabata na siffanta mana siffofin matan da ya kamata namiji ya yi la'akari da su idan ya tashi neman aure, kafin mu zo ga bayani akan siffofin da su ma mata za su yi la'akari da su na maza. Akarmukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna bayani akan siffofi wanda ya kamata mutumin da zai aure tun kafin ya auren ya fara nazari da bincike akan irin matar da zai aura, domin a samu ingantaccen aure wanda ake da kyakkyawar fahimta, wanda zai ɗore, wanda kuma zai albarka, wanda kuma da mijin da matar da al'umma da 'ya'yan da za a haifa duk za su tayi cikin farin ciki da wannan aure. To muka ce kada mutum ya yi gaggawa, ya tsaya tukunna ya yi bincike, kamar da su ma iyaye kada su yi gaggawa su yi bincike akan wanda za su ba su. To wannan binciken mun ce siffofi ne na zahiri da na ɓoye. Na zahiri su ne siffofin da za a iya lura da su game da mace har a iya mata hukunci da kyau ko muni ko doguwa ko gajeriya ko fara ko baka ko mai kiba ko siririya ko dai kyakkyawa ko mummuna ko ma dai me za a ce game da ita, abin ne an gan shi a fili. Amma akwai abin da yake a ɓoye kuma na halayya da ɗabi'a wanda wani halinta bai yi daidai da ɗabi'arta ba, wata ɗabi'arta bai yi daidai da halinta ba. Da haka ne muka ce ana samun mace a nan mai mummunan sifa, mai mummunan hali, wanda wannan kowa yana kinta, domin ga ta ta haɗa munin ciki da munin waje. Sannan akan samu mace mai kyakkyawar sifa a fili, mai kyakkyawar sifa a ɓoye, wato tana da hali mai kyau, tana da sifa mai kyau. Sannan akan samu wata tana da siffofi masu kyau amma ba ta da hali mai kyau. Wannan halin nata sai sa a ki siffarta ta, sai ganta kyakkyawa amma ta ki auruwa, ko kowa ya aure ta sai ya sako ta. Ta zama kamar ɗan maciji da ake faɗa, ga kyau amma kuma ga dafi. To wata kuma zaka ga a zahiri ɗin bata haɗa siffofin da maza mafi yawa suke so ba, amma kuma zaka ga an zauna da ita an zauna lafiya, duk abin da za ta faranta maka rai ta iya, duk wata sifa da ake so da mace ta haɗa in ban da wannan abin da ake gani na zahiri. To muka ce to wannan shine abin da mutum ya kamata ya yi la'akari da shi, wanda mun tsaya a inda muke bayani akan hadisin Jabir dan Abdullahi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shawara lokacin da ya auri bazawara, cewa dan me yasa ba budurwa ya aura ba. Amma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai aiki ne gagarumi a gabansa wanda budurwa ba za ta iya taimaka masa wajen wannan aikin ba, sai bazawara wacce ta goge ta iya mu'amala da mutane. Shine shi mutum ne wanda aka ban masa ƙanne guda 9 wanda yana buƙatar wanda zai taimaka masa wajen renansu. Tunda mahaifinsa ya rasu ya basu marayu, in ya ɗauko ƙarama irinta to maimakon ta zo ta tarbiyantar da su sai ya zama ƙawarsu ce dama. Saboda haka kullum yayi ta matar yayi ta 'ya'yan. Saboda haka sai ya tunanin ya ɗauko gogaggiya mai shekaru wacce za ta taimaka masa wajen wannan aiki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ji wannan dalili nasa ya masa addu'a ya kuma nuna cewa wannan abin da ya kyauta akan haka har ya sa masa albarka. Wanda muka ce waɗannan dalilai suke sawa a fifita auren bazawara akan budurwa. Idan bazawara tana da wani hali wanda ya riga ya shahara, kamar yadda Asma'u bintu Umais ta yi aure kusan sau 4 a zamanin sahabbai, tana yi wa sahabbai wajen guda 4 ta kaba ta yawa. Mijinta na farko yayan Sayyidina Ali shine Ja'far bin Abi Talib, shi ta fara aura suka haifi 'ya'ya. Allah ya masa rasuwa a wajen yaƙi, ta auri Sayyidina Abubakar bayansa, shi ma da ya rasu ta masa takaba, ta auri Sayyidina Ali.
Shi ma da ya rasu ta masa takaba, wanda an ce a ƙarshe ma dai wani ya sake auren ta bayan Sayyidina Ali. Kaga wajen aure huɗu kenan a jere. Kuma ka san dai duk wacce ta irin wannan ai an san ta yi shekaru kuma ta haihu da yawa. Kuma duk gidan da ta je sai ta haihu. Ta haihu a wajen Ja'far, ta haihu a gidan Sayyidina Abubakar, ta haihu a gidan Sayyidina Ali. Na ƙarshen ne bamu ji labarin ko ta haihu a can ba. Wanda ke nuna kuma tsakanin rasuwarsu, musamman tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina abin nan wajen shekara 30 ne ba kaɗan. To kaga ya nuna kenan ta daɗe tana gogayya, kuma kowa yana son ta saboda an san imaninta da gogewarta da iliminta da basirarta, wanda za ta iya taimaka musu musamman su a lokacin da abin da ke gaban su lahira ne, ba irin yanzu da duniya ta yi tasiri da yawa a kanmu ba. To wannan ko kuma tausayi na cewa tana da 'ya'ya marayu ko tana da wani ilimi wanda za ta taimaka wa mutum a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko malami ko waye, wanda za ta iya bashi wannan gudunmuwar na iliminta ko basirarta ko gogewarta. To wannan duka yakan iya sa a rinjayar da auren bazawara akan budurwa. Amma in ba haka ba, wanda zai aure abin da aka fi so ya zama shi ya auri budurwa, saboda shi zai ɗora ta akan irin tunanin da yake so. Muka ce amma a nan duk wanda yake da shekaru mai yawa zai auri mace mai ƙarancin shekaru, to lalle ya tsaya ya yi lissafi mai zurfi, ya san cewa shekarunsa nawa, ita kuma shekararta nawa. Sannan kuma an yi auren, shi idan shekarunsa suka yi nisa, ita nata sun kawo, ya zai iya biya mata bukatunta na rayuwa da na saduwa da na mu'amala da zamantakewa. Saboda haka in ya san ba zai iya wannan ba, kada ya shiga ya kai ta lokacin da ba zai iya yi mata mu'amala ba, wanda hakan zai iya halaka ta ko ya jawo tana kinsa ko ma ta je ta kama yin zinace-zinace, wanda an sha samun irin wannan da yawa. To sannan abin da gaba wanda ya kamata a yi la'akari da shi shine lalle mutum ya lura da macen da aka koya mata abubuwa guda huɗu a gidansu. Ya bincika ya tabbatar gidansu suna da tsafta, kuma an koya mata tsafta, duk da ba sharaɗi ba ne sai mahaifiya tana tsafta ita za ta yi tsafta. Amma dai mafi yawa idan an koya mata tsafta a gida takan ɗore a kai. Saboda haka lalle tsafta muhimmiya ce, musamman tsafta ta ɓangarorin nan guda huɗu ko biyar. Ya zama mace ce mai tsafta dangane ga abin da ya shafi jikinta, ba ta zama da ƙazanta. Ana samun mace wacce take gashin kanta ma daga nan ƙazanta ta fara, domin ƙazanta daga sama take farawa ta dire ƙasa. Ƙazanta farko shine ta gashi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar gashi to ya girmama shi, kamar yadda ya gaya ma wani mutum mai tulin gashi. Da haka girmama gashi ga mata shine a dinga wanke shi, ana taje shi, ana sa masa wato mai, ana wanke shi da sabulu yadda ba zai tara datti har dattin ya haifar da kwarkwata ba, ba zai kuma yi ƙazuwa ba, ba zai kora ba, ba kuma zai yi wato kirci ba, ba kuma zai yi amosani ba. Tana kula da gashin kanta yadda wato kullum yana cikin ƙanshi, kuma yana da santsi, yana da kyan gani, kuma mijinta yana sha'awar ya ga gashin. In mace ba ta kula da gashinta, to lalle za a samu ƙazanta wanda zai haifar da abubuwan da muka faɗa. Kullum mace kanta yana cikin ka, tana susa a mota, a hanya, a makaranta, a aji, a gaban miji, kaga ana ɗauko kwarkwata ana sa ɗan yatsa ana kashe ta a gaban. Duk da Allah ya taimake mu yanzu duniyar kwarkwata kusan ta ƙare, yanzu iyalanta da danginta da gaba ɗaya da jikokinta kusan an yi bai bai da su, in ba a wajen ƙazaman da ƙazantarsu ta zama wato mai ƙarfin gaske ba. To daga nan sai ido, ƙazanta ido shi ma mace ta tashi da kwantsa. Akwai wanda yake shi abin da ya fi damunsa shine matarsa ta zo masa da kwantsa. Ko duba madubi ne ba ta yi, Allahu alam, idan ta zai kwantsa kuma ta gaban mijin. Saboda haka wannan shi ma ƙazanta ce wanda ya kamata a ce mace ta kiyaye tsaftar idanta. In ma tana da ciwon ido ta dinga sa ruwan zafi tana wankewa, ko kuma abin da likitoci suka amince da shi na cewa musamman likitocin ido din su ba ta shawara akan abin da za ta dinga yi yadda mijinta ba zai dinga ganin ƙazanta idanta ba. In ma kwalli ne, ta tabbatar kwallin da za ta sa wanda likitoci suka amince da shi ne, domin yanzu an ce akwai wani kwalli da ake sa wanda garin wani sinadari ne ake niƙa shi, wanda ƙarshe mace idanta yake zama ya rami ko ya baƙi, ko da ta daina sa idan sai kaga shatin idan yayi baƙi kirin, saboda tasirin wannan sinadari da take sa idanta ya kashe idan ko ya lalata shi. Wata ma ƙarshe da gilar take ƙara rayuwarta saboda idan ba shi da ƙarfi. Saboda haka a yi bincike, a tambayi masana kafin a fara amfani da nau'i na kwalli da ake sa ido. To daga nan sai ƙazantar hanci.
Hanci ɗinan da ake ganin sa shi ma fa ƙazami ne ba a kula da shi ba. Akwai tasono, akwai majina, akwai ƙura, akwai datti. So da haka wata zaka ga cewa hancinta ya cika da datti, kai kanka kana hango dattin, ko ta bar tasono ko ta majina, musamman ga wacce take mura dole ta kiyaye mijinta kada ya dinga ganin majina. Ya zama kullum a jikinta akwai tishu, ko hira suke da mijin in za ta fata majina ta tashi, amma ta zo tana kakaro majina ko tana fato majina ko face majina ma ai abu ne da bashi da kyan gani. Duk wani sauti da duk wata murya da duk wani abun da ganin sa bai da kyau ya kamata mace ta dinga kiyayewa ba ta yi a gaban mijinta. Domin tana yawan face majina ko tana yawan kaki, tana tofar da majina a gaban mijinta kuma. To saboda haka sai ya fara kinta. Amma za ta yi sai ta tashi ta ce ina zuwa, ta je can sai ta gama face-facenta da sakace-sakacenta da kakar-kakaranta, sai ta gama kaf sai ta dawo. Saboda haka shi bai ga abin da zai muzanta masa ba. To wannan shine tsafta ta uku, wato bayan tsaftar kai da ta ido sai ta hanci. To uwa uba shine na tsaftar baki. Bakin nan dama kamar juji yake ko kamar shadda yake. Shi yana ɗaukan wari, yana ɗoyi, yana samami, yana ba abin da baki baya yi. Dalili ta nan abinci yake shiga. Mutum zai sha koko ko zai ci kosai ko waina ko waye, duk kayan abincin da muke ci wanda suke komawa kashi a ciki su fita, duk ta baki suke bi. Gashi kuma murya tana fita, ga kura tana shiga, ga abubuwa daban-daban a cikin bakin nan. Akwai harshe, akwai haƙora, akwai loko-loko, ya fi komai loko a jikin mutum. To tun yana nan lokuna yana buƙatar a dinga kurkure shi, ana tsaftace shi, kuma ana sa wato magani, musamman aswaki, musamman makilin da brush, ya zama cewa ana wanke baki, kamar yadda muka gani a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan aswaki. Kuma har ma malamai suka ce a hali shida lalle mutum ya kiyaye aswaki, ko da baka yin aswaki ko da yaushe, to ka dinga yin sa a hali shida. Na farko, lokacin da mutum ya farka daga bacci, to ya zama abin da ya fara shine aswaki. Na biyu, idan mutum zai kwanta bacci, ya zama lalle yayi aswaki. Sannan na uku, ya zama cewa mutum yayi aswaki a lokacin da zai yi sallah. Sannan na huɗu, mutum ya zama yayi aswaki a lokacin da zai yi wato alwala. Sannan na biyar, mutum ya zama yayi aswaki lokacin da yake tare da iyalansa, musamman a lokacin wato da zai yi hira da su ko zai magana da su. Sannan na shida, mutum ya zama ya yi aswaki a lokacin da zai karanta Alkur'ani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tsaftace bakunanku domin ta nan ne Alkur'ani yake fita. To kaga idan mutum bai kiyaye ba, bai tsaftace ba, to yana karatun Alkur'ani bakinsa yana tsami, yana wari. Saboda haka ne ma zaka ga abinci ya daddankare a cikin baki, wanda hakan zai kaga haƙora maimakon farare sun yi ja ko sun yi shuɗi ko sun yi kala-kala, zai kaga saboda abinci da ba a wankewa da yake taruwa. To rashin tsaftar baki ga namiji ko mace yakan haifar da kowa ya dinga kau da kai a lokacin da suke magana ko za su yi kiss ko suke kwance. Kaga kan mijin ya kalli kudu, na ta kalli arewa, ba wanda yake so ya ga fuskar dan uwansa, saboda in ta buɗe bakin ta tsami, ya buɗe bakin sa tsami da ɗoyi. Saboda haka tsaftace baki yana daga cikin tsafta da ake so mutum zai auri mace tabbatar tana da tsafta, kuma gashi mun faɗi guda huɗu. Sannan sai tsaftar hammata. Hammata loko ne da yake tara gashi da ƙazanta, wanda wasu har sai kaga suna da fararen kaya, amma saboda ƙazanta sai kaga gurin ya dafe. Wata mace zai kaga wato inda a ce wato akwai mai kitso sai ta kitso a cikin hammatarta, saboda gashi yayi tsawo yafi na kanta a cikin hammata, saboda tsabar gashin hammata da ta tara. To wannan ƙazanta ne, shari'a ba ta yarda da gashin hammata ba, kuma ta yi umarni da a dinga aske shi, kuma a dinga sa abin da zai kashe warin hammatar, a sa kuma abin da zai ƙara hammatar ƙamshi. Ko da yaushe mace ta ɗaga hammatarta sai kaga jama'a suna koma da baya. Wasu ma da yanda yasa ba a cin girkin su kenan, domin idan hammata ta tara ruwa, dama ana aiki an san za a yi ta gumi, to gumi ya ratsa ya gangaro ta kan kafaɗa ya shiga hammata, ya tarar da hammata ta yi baki kirin, nan ma ya haɗu ya sake wankowa. Ana girki yana ɗiga cin abincin. Kaga ya ƙazanta ta ƙare. Saboda haka za ka ga guminta yana fantsama cikin abincin da take yi, saboda musamman masu tuƙi da masu yin abinci wanda yake mai buƙatar wahala. To kaga wannan gaskiya abu ne da shari'a ba ta yarda da shi ba. Dole ne a dinga aske hammata akalla sau ɗaya a sati, in yayi nisa kada ya wuce kwana 40, kamar da ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud. To sannan akwai tsafta da ya shafi gaba. Shi ma gaba yana da loko Wanda ya haɗa da duwawun mutum da gabansa, kuma da matsi matsi, wanda nan ma gashi yana fitowa kuma yana tara datti, wanda in ba a lura ba sai a yi ta samun datti a cikin nan gurin, kuma wanda shi ma yake da matsala, wanda har yana harbin gaban ma a samu matsala a cikinsa, ko kuma ya zama mace ta samu wani virus ko wasu bacteria sun shige ta, wanda daga nan kuma sai kaga ta kamu da ciwo a gaba, ko shi ma namiji ya kamu da ciwo a gabansa, ba kuma komai ya jawo wannan ba, kazanta ce. Haka akwai buƙatar ya zama ana aske gaba, sannan ana sa abu mai kamshi a gurin, da kuma yawan lura da gurin cewa lalle a dinga wanke shi. To sannan akwai cibiya. Cibiya ita ma musamman ta shiga loko tana tara datti da kazanta. Saboda haka akwai buƙatar ita ma a dinga lura da cibiya, ana ganin cewa bata tara datti ko kazanta ba. To daga nan sai zuwa ƙasa dai har zuwa dai ƙafa. Can ƙafa shi ma akwai dudduniyar ƙafa, akwai bayan ƙafa, wanda shi ma ga wata tayi faso, wata tayi kaushi, wata ƙafarta duk ta goggoge ta siɗe saboda ba ta kula da wanke ƙafar da goge ƙafar da lura da ita. To haka dai ake so ga wanka, ga sauran jiki da wuraren da mun faɗa ba, dukan mace ta bi su loko loko tana kula da su, to ana son mace dai mai tsafta. Sannan na biyu, ana son mace ta zama mai kwalliya. Kwalliyar nan tana da muhimmanci a wajen mata, kuma kwalliya abu ne da yake canzawa daga zamani zuwa zamani, daga lokaci zuwa lokaci, daga guri zuwa guri. Da haka duk kwalliyar da aka canza, ke ma ki zama kina updating, kina upgrading ɗin kanki.
Haka ne.
Kada mace ta zama cewa tun kwalliyar da ake yi tun zamanin da can har yanzu ita take yi. Ta lura yanzu zamani ne yake tafiya. Da haka kuma mijinta da aka yarda ta masa kwalliyar nan, ba wai an ce ta kwalliya ta tafi yawo ko ta, a'a, wani irin ɗinki ake na zamani wanda maza suke son su gani, wace irin kwalliya ake wanda zai iya ɗauke wa mijinki hankali a waje. Ki zama kin iya wannan. To mutum lalle ya zama cewa matar da zai auro ya tabbata cewa ta iya kwalliya, sannan kuma ta iya girki. Duk da iyaye mata a da suna ƙoƙari wajen koyawa yayansu girki, amma gaskiya yanzu mutane suna yawan kai ƙaran matansu kan cewa zai yi cefane, iya cefane, amma saboda ba ta tafi makaranta, lokacin da ake gama abinci sai dai ta zo ta ci, ba ta taya uwarta aiki a gida, ba ta koya ba, kuma gashi an mata aure ba a koya mata komai ba, sai ta zo gida ta tafka maka abinci mara daɗi. Shi yasa suke haƙura ma da abincin iyalan, kaga ya ja gayyato wani ƙato shi yake masa abinci. Da yawa na sha zuwa gidajen mutane tarar masu girkin su ma ba matan su ba ne, wasu ne aka ɗebo su, su kuma suke musu abincin. Wani ma abin takaici ma, wani ma kabilar su da addinin su ba ɗaya ba ne ga wanda yake masa abinci. Wanda wani abin takaici ne.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka wannan ya kamata a ce mata in ma bata iya ba, to mutum ya tura ta ta yi kwasa-kwasai. Ana buɗe makarantu yanzu har a cikin jami'o'i, ina ga akwai fannin koyon girki da ake digiri na ɗaya, ai na biyu, har ma na uku ana yi akan harkar koya abinci, ana certificate, ana diploma. Saboda haka akwai buƙatar a ce mace ta iya wannan, ko mutum ya lura da wannan. Sannan na huɗu, ta zama ta iya mu'amala. Mu'amalan nan tana da muhimmanci, domin mu'amala shine auren gaba ɗaya. Mu'amala da kai da ita, mu'amala da ita da Allah da ya halicce ta, mu'amala tsakaninta da ‘yan uwanka da iyayenka. Domin wani zaka ga matarsa tana kyautata masa amma tana rigima da iyayensa, ko iyayensa suna rigima da ita, ko ‘yan uwansa ko maƙota suna rigima da ita. Saboda haka sai kaga duk halin nan nata mai kyau da addininta, amma sai kaga ta samu cikas a rayuwar aure, domin ko kuma a ce tana da abokiyar zama bata iya mu'amala da aboki, ko kuma ta je ta tarar da yara, ita ko ba koya mata mu'amala da ɗan da ba nata ba, ita kamar kaza take. Saboda haka kaga kenan in bata iya mu'amala da ɗan wani ba, to ita ba za iya mu'amala da nata ba.
Haka ne.
Me yiwa ta zo ta tarar mijinsu sun yi rigima da matarsa, ya ta fita ta bar masa yaya, za ta yi ta tarar da yaya, an bata iya mu'amala da su ba akwai matsala. Ko ta mutu ta bar mata yaya, ko mijin yana da wasu yaya, ko ya ɗauko wasu yaya, ko yana da ƴan uwa, ya zama kawai mijinta ya take so, ba ta son iyayensa, ba ta son ƴan uwansa, ba ta son maƙotansa, ba ta son abokansa. To duk irin sannan da mijinta yake mata, wata sai ya lalace. Domin duk inda ya kai bayanin ta zai ji sukar ta kawai ake yi. Tun baya yadda har sai ga a ƙarshe abin ya yi masa tasiri, wanda kuma wannan yakan taimaka wajen gurɓacewa da lalacewa aure. Sannan ya zama mai haihuwa ce. Haihuwa dama yana daga cikin makasudin aure a haihu. Duk da akwai maganganu da wasu ke ganin cewa mutum zai iya iyakance abin da zai haifa, ko kawai ya bari sai abin da Allah ya turo masa. An zo wani zamani yanzu da akwai ƙasashen ma da suka yi doka cewa kada ka haifa musu ɗan da ya wuce biyu ko ɗaya, wasu ƙasashen ma ɗaya.
Da an haihu ɗaya sai a je a waɗin rijista, sai a je a toshe mahaifan matar, ba za ta sake haihuwa ba, domin suna ga in suna da mata 100,000 kowace ta ciki ta haihu, to an ƙaru da mutum 100,000. Saboda haka in su biliyan 1 ne, matansu misali rabin mazan ne, su miliyan 500 ne. To in duk suka yi ciki suka haihu a shekara 2 zuwa 3, to kaga an samu ƙarin mutane miliyan 500. Saboda haka sun doshi biliyan 2. To wannan wasu a tunaninsu wannan yana da matsala ta ɓangaren tsaro, yana da matsala ta ɓangaren tattalin arziki. Duk da mu a musulunce yawan mutane rahama ne, amma da sharaɗi guda uku. Idan an koya musu ilimi, an koya musu tarbiyya, an koya musu sana'a, to ba matsala komai yawansu. Amma idan ba ilimi, ba tarbiyya, ba sana'a, to yawan al'umma matsala ne.
Haka ne.
Domin za a ta kawo maka matsala ne. Saboda haka ka tarar da mutane ba su da aikin yi, ba su da ilimi, ba su da sana'a, suna zaune suna shan ƙwaya, suna ɗaukan makamai, suna kashe mutane, ana kashe su, ko kuma ka tarar wato ana yawan rigingimu ko ana fitintunu a cikin ƙasa, ko yara sun ƙi zuwa makaranta suna zaman kashe wando, sun fara sace-sace da ɗauke-ɗauke a unguwa. To kaga wannan yawan ba shi da amfani. In ka haifi irin wannan ƴaƴan ma Allah wadai mutum yake da su, ba ma wai sa musu albarka ba. Saboda haka in za a yi tarbiyya, ita ce al'ummar da Annabi zai alfahari da ita. Ya ce ku yi aure ku hayayyafa zan alfahari da yawan ku. To yawan ai ba na yuyuyu ba ne, don Annabi ma baya son yuyuyu. Abin da yake so shine al'umma mai tarbiyya mai yawa wacce za ta shiga aljanna, kuma sannan wacce za ta zama mai amfani ga kanta da ƙasarta da al'ummanta. To sannan ta zamo mai soyayya ce, wato an koya mata ka'idodin soyayya. Kada ya zama mutum ya auro macen da bata iya so ba ko ba ta son sa. Da yawa mutane ba sa la'akari da so a wajen aure, sai mutum ya ga cewa idan iyayen mace suka tirsasa mata zai iya aurenta, kuma yana ga wai tsawon lokaci zai sa shawo kanta. Akwai matar da take ce mana shekarar su 30 cir da mijinta, amma bata taɓa jin tana son sa ba ko misƙalar zarrata. Babanta ne ya kira ta ya ce, wannan mutumin ki yadda ki aure shi. Ta cewa ba na son sa, ya ce ki yi haƙuri, ki aure shi haka. To shine ta yi haƙuri ta aure shi. Shekara 30 bata taɓa jin ƙaunarsa ko misƙalar zarratin a ranta ba. Bata ƙara ɗauko maganan ba sai da mahaifin ya rasu. Sannan ta ce to ta riga ta gama biyan haƙƙin baba, bata yi abin da zai ɓata masa rai ba. To amma fa yanzu tana jin babu taƙi ɗaya da za ta iya yi wa wannan mutumin wanda ke nuna tana son sa. Saboda haka ƙin ƙaruwa yake a duk tsawon shekarun nan. To kaga gaskiya shawarar da zan ba ma'aurata, kada mutum ya kuskura kunya ta sashi ko biyayya ga iyaye ta sashi ya auri matar da baya so ko a aura masa matar da baya so. Su kuma muna ba iyaye shawara cewa da can an yi aure babu so kuma an zauna. Dalili ba wayewa irin ta zamanin yanzu. Yaran da ba su firamare ba, ba su sakandare ba, wasu ba su jami'a ko difloma ba. Babu kayan kallo, babu waya, babu kayan kallo irin na zamani da zaka ji BBC, ka ji America, ka ji rediyon ƙasa, ka ji ta waje. Babu irin waɗannan abubuwa na intanet, babu irin waɗannan abubuwa na Facebook da sauran abubuwan sadarwa na zamani, wanda babu irin labarai da jaridu da mujallu. Yanzu an waye da karance-karancen littattafai wanda in ma kai ya ka ta haƙuri to za ta samu wani da zai zuga maka ita, ko ta karanta wani abu na wata da aka zuga ita ma ta zugo. Saboda haka mu dinga tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan su so mutanen kirki, ko mu yi wa mutumin kirki kamfen ya samu karɓuwa a wajen 'ya'yanmu. Idan mutumin kirki ya zo ce yana son 'yarka, a ya baka aiki yadda zaka je ka gina shi ka kuma soyantar da shi ga 'yarka, shine aikinka. Amma baka je ka ce mata miji ya zo ni na to kai da ka gamsu da shi kai zaka zauna da shi, baka ba 'yarka dama ta nuna gamsuwarta ko amincewarta ba, to wannan auren gaskiya a daina yin sa. Auren da baya so ba ta so, ko tana so baya so, ko yana so ba ta so, duka da ayi. Sai wanda duk biyun suna so, kuma sannan in an yi za a samu zaman lafiya da fahimtar juna. To irin wannan auren ne ya kamata a ce iyaye sun shige gaba kuma sun ƙarfafa wa ‘'ya'yansu gwiwa akan su irin wannan aure.
Na'am, to masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akan dukkan al'amura na alkhairi, amin summa amin. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده، الذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد شهوده، من سجد سجوده، من سجد شهوده، من وفى بعهوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر بكاساته، من صلى صلاته والصبر بكاساته، والقرآن حياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا،